Na shi ke kina magana ina bashi.
Ina magana ni ɗaya kai mai gida. Ina makwabcin nan naka?
Gwabro?
Eh, ai ya wuce ma gwabro.
Me?
Wai so naki.
La ilaha illallah. Wai gwabron nan wanga kai ki sa in kashe shi fa. Ke ni ina kashe shi fa.
Na kan ta gida in gaya maka magana.
Ina jinki.
Ya zo. Ya sayi min moto.
Moto.
Ni ce mishi moto mai gida, har mai gida ya sayi min moto in jin haɗin kalle. Ba ka sayi min mota. Ya sayi min ura. Ya sayi mini aton hoyi.
Aton hoyi.
Ni ce mishi tun da ya gane ni gidan mijina, bai taɓa ganin ba ni da.
Yana sai miki moto. Ina zuwa.
Eh?
Ina zuwa, kin san ni komai zan yi. Ina son hujja. Yana sai miki moto. Da wura. Da aton hoyi. Gwabro.
In amince da shi.
Ki dai amince da shi.
In amince. Ni ce mishi kuɗin nan da zai bani ya ta ya ƙara, wallahi yana samun mata. Ni ce kun gari da maye, gari da mutane maye bai cin kanshi.
Bari in tashi in tai wurin shi yanzu yanzu.
A'a, dakanta. Wai ya ce yana nan ta yi. Ni ko da bashi rendez-vous mai gida. Kai kuma ka gane sai ka shiga ƙurya. Ka gane?
Haka za a yi.
Yana sallamo uwa, yana wata ɗan hira hira mu kame shi. Ai an
Amma in ko haka na gwabron nan bai da mutunci.
Wallahi.
Na ɗauke shi kamar tamkar ɗan uwana.
Na ga yadda kuke zuwa in da ba ku zuwa kasuwa, ku zo kuna zama kuna hira.
In dai haka na kawai bashi haka za a
Ashe ni kuma tuwon nake tuƙa ina bashi yana ci.
Ba a sake bashi tuwo hakan nan.
Mata ke kallo na matar shi.
Shi saran nan muna da rashin nika sha miki wani kallo.
Kai ba da ka mare shi wallahi.